Hello guys, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, a wannan bidiyon in Allah ya yarda zan nuna muku yadda za ka yi irin destroying, ka yi wa mutum destroying ɗin WhatsApp ɗin shi, ko kuma dai ka wannan ɗin shi, ka lalata mishi WhatsApp, ko kuma dai ka shanye mishi data. Ok, abu na farko za ka yi kamar irin alal misali za ka shiga wani group haka dai, ko ka ga irin kana fita daga group haka ana irin sa ka ɗin nan, to akwai yanayin abin da za ka yi musu, to wallahi irin za su cire ka ɗin nan. To dai abin da za ku fara ɗaukowa shi ne za ku download ɗin wannan abu mai suna Click Assist. Da wannan Click Assist ne zai taimaka maka wasu ayyuka haka naka wanda ba za ka iya ba, sannan sai ka yi aiki da shi. Saboda yana dannawa ne ba kamar yadda mutum yake dannawa ba, yana dannawa in millisecond. Bai kai second ba ma, millisecond ma yana iya clicking kuma sosai zai maka aiki. Ok, zan ajiye muku link ɗin wannan a ƙasan bidiyon nan, sai ku yi downloading ɗin shi. To farko in ka buɗe shi zai nemi ka bashi permission, saboda kowane apps dai sai ka bashi permission ta cikin accessibility. Bari na mishi clear data domin ku ga yadda aikin shi yake. Sai ka nemi wannan, shiga storage, clear data. Ok, yanzu na dawo farko kamar yadda in ka ɗauko shi zai nuna maka. Ok, bari in shiga cikin shi yanzu. Bari ya, ok, kun ga kamar kana buɗe shi haka zai baka, to sai ka shiga ta can cikin ka bashi permission. Kowane apps wanda yake displaying a gaban screen ɗinka sai ana so ka dinga bashi permission. Ok, dole na buɗe shi, allow. Eh, let it, ok, allow. Ok, kamar yadda kuke gani shikenan na gama bashi permission kamar yadda kuke gani. To yanzu sai ka danna alamar start. To yanzu sai ka danna alamar don't show again ɗin nan. Ok, to kamar yadda kuke gani yanzu kun ba wa Click Assist permission kuma normal yanzu ya fara aiki. Ok, to yanzu abu na farko da za ka yi shine za ka zo ne ku yi testing ɗin gudun shi. Ok, bari in shiga cikin nan wajen kira ɗina. To sai na taɓa alamar plus ɗin nan guda ɗaya. To sai na danna shi akan 5 ɗin nan, sai ka danna. Kun ga yanayin millisecond ɗin shi yana fitowa ne a 50 millisecond, sannan nan sai da touching zai dawo a 75 millisecond, sai nan times ɗin shi zai zama sau ɗaya. Ok, to in kana so ya maka faster yanzu bari ku ga yanayin aikin shi. Don't show again ɗin nan shi. Ok, kamar yadda kuke gani kun ga yanayin yadda yake mun touching haka yana danna mun lambobi, za ku ga ya danna da yawa sosai sosai. Ok, yanzu abu na gaba da za ka yi shine in kana so ya fi haka gudu sai ka ɗan taɓa kan shi haka, sai ka goge haka kamar faster ya yi zama ni ya yi min sauri sosai. Za ka iya mai da shi one nan ma haka ka mai da shi, sai ka danna done. Bari ku ga yanayin gudun da zai. Da kuke gani kun ga haka na ɗan yi kira ne, na taɓa can ni zan taɓa nan. Ok, bari ku ga yanayin. Ok, kun ga gudun shi is too ya yi girma da yawa. To bari na danna stop. Kun ga wannan ba su lissafo ma abin da ya danna. Ok, kamar yadda kuke gani kun ga yanayin gudun shi. To ga sannan za ka iya aiki da shi ka yi scrolling ɗin shi ya je ya danna maka wani waje, domin sai ka danna in kana so ka ce sai ka danna alamar minus zai fita. Za ka taɓa nan alamar kana so daga nan ya danna maka nan number 3, sai ka taɓa haka. Kana taɓa sai haka. To sai ya wuce sai ya je ya danna 3 ɗin nan ko star gashi nan. To yanayin aikin shi ko game ko wane ne za ka iya aiki da shi. Ok, kamar yanzu to bari mu gwada muku wani abu wanda za ku gwada aiki da shi kamar ku shanye wa mutum data ko kuma dai ku dame shi da message har sai yayi blocking ɗin ku dai. Yawanci haka in kai wa mutum wannan bana jin akwai wanda wannan zai baka. Ok, kamar yanzu to bari na nemo wani. Ok, ta ga wani guy nan. Bari in samu wani dai na testing a kan shi ko ma dai wane ne. Ok.
Ok, ga wani, bari na yi testing a nan. Ina da permission a nan wajen. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu gashi na shiga, sai ka yi danna alamar plus ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, plus ɗaya, biyu, uku. To, kamar za ka tura mutum sallama, kana so ka tura mishi da yawa, sai ka taɓa haka. Sai ka janyo number two ta shiga kan L. Sai ka janyo wannan sai ta hau kan M. Sai ka ƙara plus guda ɗaya. Sai ka janyo wannan sai ta hau kan nan wajen. Ok, kun ga yanzu salam kamar ta rubutu ko? Sai ku taɓa. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga yana tura sallama da kanshi ba tare da na yi bashi permission ba. Yanzu wannan sallama zai yi ta turawa ne. Unlimited ne. Sai sa ban kunna datar wayata ma saboda kawai bari ku gani. Kun gani sai ta
Kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu na ɗan tura message da yawa. Kun ga message ɗin ne ya tuttura mana? Ok. Gashi nan za ka ɗan iya haka, alal misali ku ɗan yi haka, sai ka yi clicking ɗin shi ko an baka wani kaɗan kamar haka. In kuna so ya muku faster dannawa, already dama tun a farko na nuna muku, ku mai da shi one ɗin nan, sai ku zo kan abin da kuke so, sai ya danna muku kamar haka.
Kamar yadda kuke gani, kun ga yana dannawa sosai. Ko irin ka je cike abu ne haka a irin website ko apps, sai a ce sai ka yi date of birth ɗin, ka sa date of birth ɗinka tun daga 2020, kuma daga haka irin wata ɗaya, wata 2 yake wucewa. Kuma za ku.